سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara tana ta 1445, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, shekara ta 2024. Cikin irin wannan lokaci na tsakanin sallar magariba ne zuwa lokacin mukutarin isha'i, inda muke duba ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu a wannan zawiya, ko dai littafin nan na hadisi na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadis Rasuli, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a cikinsa a yau, littafin da yake karantar da musira ta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daman dukkanin rayuwar wani musulmi babban abin da ake so ya kalla, ya kwaikwayo rayuwar manzan Allah. Ita ce abin dubawa. Rayuwa ce cike da iliman farko da ƙarshe, iliman duniya da lahira, wanda matuƙar an kwaikwayi wannan rayuwa ta sai na Rasulullah, to al'amarin al'umma ko kullum sai dai su ga ci gaba, babu ci baya a cikin kwaikwayon rayuwar manzan Allah. To yan uwa, kamar yadda aka sani, muna cikin shekara ta shidda kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina. Me ya faru a cikin shekara ta shidda? Domin kada mu manta, mun mutu shekara ta biyar wacce aka samu gwagwarmaya sosai, musamman yaƙin Ahzab da muke tunawa kanmu. To a wannan shekara ta shida, Annabi alaihi salatu wassalam sai zamana yana nuna mana musulmi ko mumini ba a saransa sau biyu a rami ɗaya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk inda ya ji kishin kishin ɗin wasu suna so su kawo farmaki ga al'ummar musulmai, Annabi sai ya ɗau mataki. To yan uwa, a yau za mu tashi akan maganar Gazwatul Hudaybiyya. Hudaybiyya ɗin nan, maganar yaƙin Hudaybiyya wani karatu ne mai zaman kansa, wani al'amari ne wanda ya afku a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara ta shidda, wanda Alƙur'ani ya dinga nassanta abubuwan da suka afku a Hudaybiyya, wanda duk mutumin da yake da nazari cikin Alƙur'ani, idan ya yi nazari cikin surorin Madina, zai ga abubuwa na mamaki, na izina, na darasi kala-kala. To wannan Hudaybiya ɗin nan wadda Suratul Fath ta yi maganata, irin abubuwan da suka afku a cikin wannan karatu na Hudaybiya da sulhun Hudaybiya ɗin kansa, da kuma bai'atul Ridwan, wato sulhun da aka yi, da kuma wannan cappa da sahabbai suka yi da lamarin manzan Allah, akwai ilimai da yawa gwargwadon yadda Allah ya kwaranyo kawai. Saboda mafarki ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi cewa zai shiga garin Makka yana mai umara, yana mai aske gashi, ma'ana yana mai aski da shi da sahabbansa. Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, ballantana mafarkin manzan Allah. Wannan ta sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai wanda suke tare da shi a Madina, kuma gaigaya wa Larabawan da suke kewayen Madina cewa manzan Allah ya yi mafarki. Wannan shine ɗan tsokacin da za mu yi kafin mu shiga. Tsokacin da za mu yi kafin mu shiga cikin maganar Hudaybiya ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka gaya wa mutanen Larabawa na kewayen Madina.
Duk da yake wasu daga ciki sun yi shirin zuwa, amma sai suka noke, suka zama munafukai, suna riyawa cewa manzon Allah ba ma fa zai dawo ba. Yaya zai koma garin da hijira yayyo, neman rayuwarsa ake, kuma ya ce ya yi mafarki ya shiga? Shi sa wasu sai suka noke. Wanda surorin Madina in ka duba dama, irin su Munafiqun, irin su Suratul Tauba, irin Suratul Ahzab, irin Suratul Baqara da sauran ire-iren su, zaka samu gogewa a bisa irin sharrin hali na munafiki. Sun karantar da irin wannan. Saboda haka wasu su zo sun bi manzo Allah ba, suna ganin cewa annabi ba in ya tafi ba zai dawo ba. To gashi mafarkin manzo Allah gaskiya ne. Sahabbai masu imani suka yi shiri da manzon Allah, suka fito su dubu da wani abu, kamar yadda za mu samu. To yana daga cikin darasin da za mu tsinta a ciki ko darussa, wato da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya ci marhala zango 9, ya kusan shiga Makka, saura zango ɗaya, sai ya zauna a nan Hudaybiya. Taguwar manzo Allah ce ta durkusa, kuma wani karatu ne zai fito a nan. Da taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta durkusa, sai wasu daga cikin sahabbai suna cewa taguwar manzon Allah ta sare, ma'ana sarewa da Hausa ta gajiya ko ta tsufa. Sai manzo Allah ya ce a'a, kar ku faɗa ka, taguwar nan ba haka halinta yake ba. Bari dai abin da ya tsare giwayen nan na Ashabul Fil, hukuncin Allah kenan, shi ya tsare ta a nan ta durkusa. Karatu a nan, in har za a nufi taguwar manzan Allah da gajiyawa ya ce a'a, to duk abin da ya danganci annabi ko me ba gajiyayye ba ne, isasshe ne, burin ƙasashe ne. Ne tunaninka ga mahaifin annabi? Taguwa annabi ya ce kar a ce mata ta gaji, kar a ce ta gajiya, babu na kasu a lamarin taguwar annabi. Ina fata an gane karatun nan. Taguwar da annabi ke hawa ba, aka ce kar a ce ta gaji. La ilaha illallah. Ɗan uwa, karatu daban, fahimta daban. Wal tu'minal uluma wal fuhuma. Karatu daban, fahimta daban. Taguwa kar ku ce ta gajiya, ba gajiyayya bace, isasshiya ce taguwar da Allah ya zaba manzon Allah. Ka diktira min kullil awalimi asluha, asluhu kamar tira wasiral li zaka bi alu. Komai na annabi zababbe ne, hatta mu da muke wannan zaman da kai da kake ji ko a yanzu ko a nan gaba, wannan matsayin ka na al'ummar annabi daban kake a cikin al'ummatai.
Alhamdulillah.
In ji Allah, kuntum khayr ummatin da yace ukhrijal lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Mukhtarun min khiyarin an khiyarun min khiyarin min khiyarin. Allah ya kare mu da zaniya.
Amin.
Nabi ya ce ka ku ce taguwa ta gani. To ka ji wannan. Sannan aka zo Hudaybiya din, inda annabi ya zauna. Abubuwa da yawa sun abu. Dole dai mu buɗe littafi. Amma yana daga cikin abin da mu al'umman manzan Allah za mu tsaya kai, billahi azim, duk mutumin da ya ta'ammuli cikin rayuwar annabi, wallahi sai yayi gaba. Baka isa ka ga bayan sa ba wallahi. Ba wanda zai izina ya duba lamarin annabi, ya nazari ciki, ya tsinci ilimai irin yadda suka zo a rayuwar annabi, ka ce ka ci baya, wallahi ba taɓa yi. A yadda annabi ya zauna, saura marhala ɗaya je Makka, amma kafiran Makka suka ce annabi ba zai shiga ba. An tuttura 'yan saƙo, an turo wa annabi 'yan saƙo. An gane ai, wanda a cikin waɗanda aka turo wa annabi akwai wanda ya zo ya ga irin yadda sahabban annabi suke girmama annabi, ya gaya wa Larabawan, ya ce ku kiyaye shi, na je Kisra, na ga sarkin Kisra, na je Kais, na je Rum, na je Farisa, Na ga yadda ake girmama sarakuna, amma yanda na ga ana girmama Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
to ban taɓa gani ba.
La ilaha illallah.
Ya ce alwala idan zai wawar ruwan alwalarsa sahabbai suke. Ka ji sahabban Makka fa, a sahabban Madinan da lokacin da Annabi ya hijira ya koma Madina, mutum yana da mace ɗaya, biyu, uku, sai ya ce a gaya wa muhajiri in yana so a sakar masa kasan soyayya kowace tana karewa, amma banda soyayyar mata. Haka Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqaddarati. Amma saboda ƙaunar su ga manzon Allah, mutanen Madina sukan iya sakin macen su dan dan Makka ya aura, sukan iya ba da gonar su ga dan Makka, sukan iya ba da kantin kasuwa ga dan Makka. Sai dai in sahabbai sun ce a'a, a nuna musu hanyar kasuwa. Amma gashi a ruwan alwalar Annabi wawa suke, a ruwan alwalar Annabi, wanda Annabi bai hana su ba. Ina fata a fahimci wannan. To wannan koya mana suke yi. Sannan a cikin 'yan saƙon da aka turo wa Annabi daga cikin mutanen Makka kafirai, wanda zai zo ya ga yaya Annabi yake, akwai wanda shi kuma Annabi yana ganin sai Annabi nuna mana aiki da sanin ɗabi'ar ɗan adam. Shi ɗan wata ƙabila ne wannan mutum, za mu samu sunansa a cikin insha Allah. Abin da yake burge wannan ƙabilar, su ga yawan raƙuma na hadaya, wannan abin yana burge su. Kamar yadda muna da mutane a yanzu a rayuwa, duk abin da za a gaya masa a Allah, a Annabi, ba za ka burge su ba, amma an ka zo da duniya yanzu za su bi ka. Ba na manta wani bawan Allah, Allah ya ji kansa, wato shekara da shekaru muna yin maulidi a gurin nan, muna yin maulidi, amma maulidi bai ce burge shi ba sai da muka fara yin kasa. Da lahil azimi, sai da muka fara yin kasa sai ji kai al'amura sun ci gaba, abu ya yi kyau, abu ya yi gaba. Wato shi wannan ne yake burge shi. To nan ma za ka fahimci wani abu na rayuwar ɗan adam. To shi wannan mutum da ya zo kafiri ne aka turo shi, sai maza Allah ya ce ɗan kabila kaza ne, a raƙuman hadaya suna burge shi. Daman Annabi bai to wannan umara ba sai da ya tanaji raƙuman da zai soke na hadaya, raƙuma 100 Annabi ya zo da su. Da sauran na sahabbai Annabi ya ce duk a tashi wannan hadayoyi ya gansu. Ya aka firgita shi. Wato ya danganta da mutum da me zaka ja hankalinsa. Wani ka gaya masa Allah, Annabi, ya yarda, ko da kana cikin tsimma, ko da kana cikin komai na babu da waye, ya yarda. Amma wani sai ya ga duniya zai ce kai, abun ba na wasa ba ne. To duka a cikin wannan ƙausi duk za mu ji wannan. Sannan a cikin wannan ƙausin za mu ga sahabbai sun nuna mana in ba Allah ba, ba sama da Annabi Muhammad. Domin sai na Usman da aka turo shi, me ya faru? ‘Yan uwansa suka ce ya gaya wa manzan Allah ba za su bar manzan Allah ya zo cikin Makka ba a wannan shekara, tun da Larabawan duniya sun san akwai saɓani tsakaninsu da Muhammadu, su Ƙuraishawa. Hakan nan lami lafiya, ba cas ba as, ba a fafata ba, a ji Annabi ya zo ya yi umara lafiya lafiya, to kenan ma ya mafi ƙarfinsu. Suka ce ba za su bar manzan Allah ba sai dai Annabi ya bari shekara mai zuwa ya zo. Sai suka ce da Sayyidina Usman, amma kai tunda kana da ƴan uwa a garin nan, an gane ai, ka zo kai dawafinka. In ji Larabawa suka ce da Sayyidina Usman, zo kai dawafinka. Yace ni Annabi yana bayan gari bai zo ya yi dawafi ba, me amfanin dawafi na? Ai Annabi tunda bai dawafi ba, ba ni ba Ka'aba, saboda Annabi ya fita. To wannan ta sa sai suka kama Sayyidina Usmanin ma. Sai labari ya zo cewa ai an kama Sayyidina Usmanu, amma kashe shi. La ilaha illallah. Labari ya zo cewa an kama Sayyidina Usmanu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama akan haƙƙin masoyinsa, akan haƙƙin masoyinsa, sai tura ta kai bango.
La ilaha.
Manzo Allah ya ce to mu zo da niyyar yaƙi, domin ko ta kubba ma manzo Allah ta yi asasa kube, kar a to da wasu makamai, ko takobi mutum zai to da shi wannan shekara ta umara ta Hudaybiya, Annabi ya ce da asasa kube. Ya ce to amma tunda Sun kama Usmanu sun kashe shi, to yanzu za mu shiga mu yaƙe su, sai mun ɗauki fansar ɗan uwanmu sahabi Zunnuraini kenan. Manzo Allah ya je gindin bishiya. Wannan bishiyar sunanta yana cikin Qur'ani. In ka rubuta Qur'ani babu sunan wannan bishiya, Qur'anin ka bai cika ba, kai kara. An san kara ai? Yawa, ka san mu da alamomi ne. Kara, kai kara. Saboda haka Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Wannan bishiyar annabi ya zauna ya kira sahabban nan dubu da wajen 500, ya ce kowa ya zo i cappa, ya sake jaddada imanin mubaya'a, ba gudu ba ja da baya, sai inda ƙarfin mu ya kare. Kowa ya zo yake hannu da annabi. Allah ya ce to duk wanda ya hannu da annabi da ni ya hannu. Innal ladina yubayi'unaka innama ya kawo adatul hasar kawai. Yace duk wanda suka yi hannu da kai ya Rasulullah, innama kat magana kenan, yubayi'una Allah, sun yi cappa da Allah ne. Aka gama cappa da waɗannan sahabbai, manzo Allah ya ce to Usmani shine al'amarin yake kansa tunda baya nan, hannuna na hagu shine Usmanu, hannuna da dama ni, kuma Allah ya ce hannun kuma na dama hannunsa ne. Dorin dori kenan na gaske. To sai kuma labari ya zo, wannan magana cewa an kashe Usmanu ba haka ba ne, duk za mu ji wannan. Sannan a cikin wannan Hudaybiya za mu ji mutanen da aka turo manzan Allah, na fata ana ji. Na ƙarshe shine Suhailu, saboda husnul tafakkul, duk abin da za ka yi kyakkyawan fata. Shine kamar ɗaya hadisin da yake opposition da wannan, albala'u muwakkalun bil mantiki, duk abin da za ka yi ka sa abu kyakkyawan fata. Manzo Allah yana tambayar wannan ɗan sulhu wanda za a tattauna da shi, yake sunansa Suhailu. Sai manzo Allah ya ce sahulal amru, wannan sauƙin ɗan sauƙi, wato ɗan ƙaramin sauƙi kenan. Sai manzo Allah ya ce to mun yi amfani da fatan tunda sunansa sauƙi, to sauƙin ma ya zo. Sau annabi ya yi husnul tafakkul, an gane. Sannan a cikin wannan kauci da za mu ji a nan gaba, wannan duk ɗanɗano muke bayarwa ba jiran rabo. Za mu ji waɗannan Larabawan Ƙuraishawa wanda suka ce ba su yadda manzan Allah ya shigo a wannan shekara ba, sai suka yi wani abu wanda a zahirin abin zalunci, a zahirin abin wayo nasu, sai dai wa marra mudurri Rasa abin misali.
Kada sa fi misali.
Suka rubuta yarjejeniya. Shi Suhail ɗin za a rubuta yarjejeniyar manzan Allah, su Sayyidina Ali suka zo da su, za a rubuta yarjejeniya ɗin. Sai suka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhail ya ce a'a, mu Larabawa ba mu san ar-rahmanir rahim ba, abinda muka saba da shi bismikallahumma. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku goge bismikallahumma, ku goge bismillahir rahmanir rahim, ku sa bismikallahumma yanda suka saba. Annabi ya mu'amala da su da yanda suka saba. Kuma da manzo Allah ya ga sahabban sa ya ce duk da na zauna a nan mutanen Makka sun hana ni shiga, amma hakan ba za ta rufe min ido ba idan mutanen Makka sun zo da wani abu na daraja na girma wanda akwai girmama sha'air lahi a ciki, sai na yi wannan abu. Ana nuna mana kada idan mutum ya rufe ko da ya ga gaskiya ya ce ba gaskiya ba ce. Annabi ya ce wallahi idan mutanen Makka sun zo da wani abu wanda yake akwai girmama alfarmar Allah, akwai girmama alfarmar garin harami, to zan bi wannan abin. To hakan ku aka yi, sai aka goge bismillahir rahmanir rahim aka sa bismikallahu. Annabi ya ce a rubuta hada ma salaha Muhammadu Rasulullahi, wannan abin da Muhammadu Rasulullahi ya sulhu da Qurayshawan Makka ne, ba zai zo ba ya yi umara sai baɗi. Sai Suhaili ya ce ai mu ba mu yarda Muhammadu Rasulullahi, mu abin da muka san ka Muhammadu bin Abdullahi. Duk da yake manzo Allah ya ce to ai ko kunya da ko ku da bani wallahi manzon Allah ne.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ya bi wannan maslaha na sulhul Hudaybiyya, sai ya ce a goge Muhammadu Rasulullahi. Sai na alaka sa ya goge, sai na Aliyu sai ya ce shi ba zai iya goge Muhammadu Rasulullahi, kuma bai saba Allah ba. Sai na Aliyu ya ce shi ya yarda manzon Allah manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce to nuna min ya daidai gurin, saboda hikima, saboda annabi baya rubutu, ba wai dan bai san shi ba, ba dan bai san rubutun ba, ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai san rubutun ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam. Annabi ya goge gurin. Ka ji zalunci na kafirci, abinda suka rubuta cewa magana cewa annabi ya zo ya umara baɗi ba ita ce babban abin mamaki ba. Abin mamaki ta suka yi za su baggar su, ba sa so su ga manzo Allah,
La ilaha illallah.
Ba sa so su ga sabon annabi. Sannan cewa duk wani mutum wanda yake sahabi ne na annabi, idan ya yi ridda daga Madina, in ya dawo Makka, to lallai annabi yadda wannan mutum ya yi ridda kuma na kafirai ne. Aka ce a rubuta haka, annabi ya ce ya yadda. Kaga akwai zalunci a zahiri. Sai na Umar da sauran sahabbai ransu ya ɓaci akan wannan, cewa mutum sahabi in ya yi ridda ya gudo Makka, annabi ya ƙyale shi. Kuma duk wanda ya ce ya musulunta daga cikin mutanen Makka, ko ya je ya sallama annabi, annabi ya koro shi. Da Allah, a zahiri ba zalunci ba ne wannan? Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yarda. To amma da ƙarshe dai ribar ta annabi ce. Karatun da za mu yi a nan, kai musulmi, ke musulma, kai mumini, ke mumina, in dai akan gaskiya kake, kana koyi da annabi, duk wani abin da aka yi kwalla-kwalla don a cutar da kai, wabillahi lazi sai ka ci gaba, sai ka ci gaba, sai wannan kulle-kullen da aka yi ya zama shirri ga masu kulle-kullen, kai kuma wannan abin ya zama alheri gare ka. Wannan abin yana daga cikin shi ma abin da za mu ji a cikin maganar Hudaybiya ɗin nan. Suka yi sulhu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa babu yaƙi tare da su da shi sai bayan shekara 10, amma suka warware alƙawarin. To wannan shine abin da za mu tattauna da ku yan uwa a ciki, da mun muku ɗanɗano jiran rabu. Mai karatu za ka iya duba wannan littafi na Anur Yaqin, shafi na 146, Gazawatul Hudaybiyya. Ra'a alaihi salatu wassalam fi nawmihi annahu dakhala huwa wa ashabuhu al-masjid al-harama aminina halikina ru'usahum wa muqassirina. Inji nassin Qur'ani, la takhafu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ru'ya, ya gani a cikin mafarki, a cikin baccinsa zai da shi da sahabbansa za su shiga cikin garin Makka, masallacin harami, suna amintattu, ba a fafata komai na yaƙi ba, kuma har ma sun gama umara duk a cikin mafarki, suna masu aske kansu ko kuma suna yin tsaye-tsaye. Dan ka san a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haƙura, abinda ba ƙarasa ko da ya ce ya haƙura ba zai shiga Makka ba, sai na Umar ce wai ba mu ne akan gaskiya ba? Sai ya samu sai na Abubakar, wai mu ne musulmai, ba mu ne akan gaskiya ba? Sai mu ne akan gaskiya. Ce to annabi ya ce yayi mafarki za a shiga Makka nan. Sai na Abubakar yake ga sai na Umar, to bana ya ce. To a nan gurin annabi ya yi tahlilinsa, kuma ya yi askinsa, kuma ya soke tagoyinsa guda 60, ya bai Sayyidina Ali karasa guda 40.
Har ya ce da sahabbai kowa ya warware umarsa ya a nan. Sahabbai suka yi mursisi, suka ƙi, har sai da ya shiga wurin mai ɗakinsa shi sai da wujudi. Don wannan tafiya ai da sai da Ummu Salama aka. Sai ya ce da Ummu Salama, wato gudunmawar mata kenan, ya ce sahabban nan nawa za su shiga cikin fushin Allah yanzu yanzu nan, in suka sake za su gamu da tsinuwar Allah. Sai da Ummu Salama ta ce da manzon Allah, ka kwantar da hankalinka ya Rasulullahi, ai sun ɗau zafi ne, sun ga zaluncin ya kai zalunci a zahiri. Abinda nake so da kai, ka je ka warware naka kai a nan, kuma ka yi askinka, kuma ka soke tagoyinka, in kai za su yi. Kuma haka aka yi, da annabin ya yi sai suka yi, kaga shi kenan mace ta ceto su. Saboda haka wannan kenan cikin wannan karatu da annabi ya ga wannan mafarki, fa akhbaral muslimina. Mun da cikin littafi, manzo Allah ya baiwa musulmai labari yana so ya zo umara, annahu yuridul umrata, yana son umara. Wastanfara al-araba, ya nemi larabawa na ƙauyuka su fito, alladina hawla al-madinati, waɗanda suke bayan Madina, li yakunu ma'ahu, don su zama tare da manzon Allah, hadaran, dan ai taka tsantsan, a zama cikin shiri, min an yaru da hun quraishun, kada quraishawa su yaƙe su ci su dawo da su, an umratihim, daga umara ta su. Walakin haula al a'rab, amma su waɗannan larabawan karkara, larabawan ƙauye, abu taqu alai, sai suka ƙi zuwa su taimaki annabi. Wasu sun noke, mun yi wannan magana. Li'annahum zannu, saboda sun yi mummunan zaton cewa annabi bai yi ƙarfi ba, sun ma yi tunanin Allah ya kalibar rasulu, cewa annabi ba zai dawo ba, in ya tafi ya tafi kenan, wai an fi ƙarfin annabi. Wal mu'minuna, suna nufin mu'mine ma duk wanda ya tafi ya tafi kenan, ila ahalihim, zuwa ahalinsu, abadan, har abada. Wa takhallasu, sai suka noke, suka keɓance kansu, bi an qalu, sun ce wa annabi, shagalatna amwaluna wa ahluna, ya rasulullahi, ai mana abuwa, iyalanmu babu su da lafiya, kamar yadda suratul Ahzab take faɗar lokacin yaƙin Ahzab, wasu suna cewa ya quluna inna biyutana awra wa ma hiya bi awratin in yuriduna illa firara walau salat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Wannan a Ahzab kenan. To amma a wannan ita tafiya ainihin umara, su ta suka yi shagalatna amwaluna, dukiyoyinmu yanzu da bene sun kawo, ‘ya'yan itatuwa sun kawo, amfanin gona ya kawo, wa ahaduna, iyalanmu ma sun shagaltar da mu, abinda muke nema ya Rasulallah, fastaghfir lana, ka ce Allah ya mana gafara. Wato shi munafiki yana da halin in ya ganka a cikin wahala sai ya gudu ko ya zo ya rantse-rantse, amma in nasara ta samu sai ya zagayo, sai ce ai shi naka ne, da shi aka yi komai. Wannan yana daga cikin halin munafunci, Allah ya kare. Haka idan ka duba ita suratul Fatihi akan maganar mafarkin nan, Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya. Ai Allah ya gaskata manzansa na wannan mafarki bil haqqi. Wannan mafarki gaskiya ce, inji Allah. Me Allah ya ce? La tadkhulunnal masjidal harama, wallahi za ku shiga masallacin harami insha Allah. Shi Allah ne ce insha Allah, ba ta in shi ba. In Allah ya so sai kun shiga. Kuma yadda annabin ya gani haka abin zai zo, kwabo da kwabo. Aminina, kuna amintattu, muhallakina ru'usakum, kuna masu aske kan kwalkwal, wa muqassirina, ko masu yin saisaye, ko dai ku yi kwalkwal ko ku yi saisaye, za ku shiga, in ji Allah, la takhafuna, kuma ba za ku ji tsoron komai ba. Fa'alima, annabi ya san malam ta alamu abin da ku sani ba. Ja'ala min duni zalika fatahan qariba. Kuma akwai wani fatahi nan gaba kaɗan ma suratul Fath ta kawo wannan. Su wannan maganar munafukai da suka zo su ne wa manzon Allah cewa dukiyoyinmu ne suka shagaltar da mu, shi ma fa sai da Allah ya kawo wannan magana. Ai Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa sai yaqulu lakal mukallafu, Waɗanda aka dakatar da su suka zauna suka noke da munafanci, min al-a'rabi, daga larabawan ƙauye, me za su faɗa gare ka ya Rasulullah? Shagalatna amwaluna, dukiyoyinmu sun shagaltar da mu, wa ahaluna, da iyalanmu, fastaghfir lana, ka nema mana gafara. Allah ya ce ƙarya suke yi. Yaquluna bi alsinatihim, suna faɗar abu ne da harshe kawai, ma laisa fi qulubihim, abinda baya cikin zukatansu. Qul, ga musu ya Rasulullahi, faman yamliku lakum min Allah shay'an, idan Allah ya so ya saka muku azaba, waye sai mallaki wani abu daga Allah? In arada bikum darran, in Allah ya yi nufin cuta ta same ku, aw arada bikum naf'an, ko amfani. Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira, bari dai Allah masani da abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce waɗannan munafukai da suka zo gurin ka ya Rasulullah, ka gaya musu: bal zanantum an lan yanqaliba rasulu wal mu'minuna. Bari dai kun yi tsammani annabi in ya taho ba zai dawo, kun faɗa haka, kuma mun san halin kuna ganin annabi ba zai dawo ba ne. Shine halayyar ɗan adam, ya kana cikin wani matsayi kamar ba za ka rayu ba, amma sai ya zo gurin ka yana tsorace ko kuma ya gudu, amma da zarar dama ta samu to zai kakaro dangi ya ce shi na kai. Allah ya kare mu daga munafunci. Eh, Allah ya kare rasulul mu'minuna ila ahli, zo ahalinsu abadan, kun yi tsammanin ba za su dawo ba abada. Wuzuyina zalika fi qulubikum, an ƙawata haka a cikin zukatanku. Wa zanantum zanna sau'i, kun yi mugun zato, zato mummuna. Wa kuntum qauman bura, kun zama mutane halaka, munafukai kenan. To Allah ya fallasa su anan. To shikenan, fa kharaja alayhi salam. Duba littafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita bi man ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi, min al-muhajirin, daga mutanen Makka, wal ansari, da kuma mutanen Madina. An ce muhajiri ne mutanen Makka wanda suka yi hijira. Kuma anan ko da mutum ba ɗan Makka bane, inda ya yi hijira ya ba annabi, sunansa muhajir. Kuma akwai irin su Salman al-Farisi, akwai irin su Suhaibu Rumi, dukkan su muhajirai ne tunda hijira suke suka bi annabi. Amma idlaqin muhajir ana sakin ta kan mutanen Makka. Tablughu adaduhum, adadin su za su kai 1500. Su adadin sahabban annabi sun kai mutum 500,000, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya kawo cikin Kubra ta hanyar Waƙidi, haka Ibn Sa'd ya kawo cikin Tabaqat. Wa walla alal madinati ibna ummi Maktumin. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya tafiya sai ya bada gari, akwai magajin gari mai riƙe masa gari. To wannan sahabi makaho wanda Allah ya saukar da Abasa a kansa, Suratul A'ma ma ake karanta a wata ruwaya. Suratul A'ma, an gane ko? Surar makaho ko Suratul Abasa, an kawo siffa kenan, siffa. To wannan makawa tun daga lokacin da aka saukar da Abasa, duk sanda ya zo gurin manzan Allah, sai manzan Allah yana marhaban bai man ataba ni rabbi fi, lale da zuwan wanda Allah ya ce kula da shi. Shine dai fassarar ta ma'ana. To annabi sallallahu alaihi wasallama wannan makaho ya baiwa rukun Madina, kuma ladani ne na annabi. Wa akhraja ma'ahu zawjahu, manzan Allah ya fita tare da matarsa Sayyida Ummi Salama. Annabi ya fitar da hadaya wadda za a soke in an je umara. Me yasa? Saboda mutane su san cewa annabi ba yaƙi ya fita ba. Walam yakun ma ashabihi shay'un min as-silahi, a tare da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu ne daga makami, illa suyuf, sai ta kubba, fil qirabi, a cikin kubanni, fil qirabi, a cikin kubanni. Wa azunnu anna al-matara yanzul as-sama, tamdir as-sama. To a tsaya haka. Eh, sama tana ruwa, a tsaya haka, ni'ima ce, rahama ce ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Eh, to ya za ka yi?
Ba ka shi kana
Saka da kai.